Wani daga cikin bayina ya aikata wani laifi, ya aikata wani zunubi, sai ya ce Allahumma ighfir li dhanbi, ya Allah ka gafarta min laifina. Fa qala tabaraka wa ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya ce aznaba abdi dhanban fa alima anna lahu rabban yaghfiru dhanba wa ya'khudhu bi dhanbi thumma 'ada fa adna. Allah madaukakin sarki sai ya ce bawa na yayi laifi kuma ya yadda cewa akwai wani Ubangiji wanda yake zai gafarta wannan laifin, kuma ya roƙi gafararsa akan wannan laifi, don haka na gafarta masa. Sai kuma wannan bawan ya sake komawa ya sake aikata wannan laifin, sai ya sake dawowa ya sake roƙon Allah madaukakin sarki, sai ya sake aikata laifin, ya sake dawowa ya ƙara roƙon Allah madaukakin sarki. Har a ƙarshen hadisin Allah madaukakin sarki yake cewa i'mal ma shi'ta faqad ghafartu laka. Bawa na, je ka kai abin da kaga dama, ma'ana ka samu nutsuwa a cikin zuciyarka, Allah madaukakin sarki ya gafarta maka. Wannan hadisi ne ingantacce da Imam Muslim ya fitar da shi. Ashe abin da ake so lallai mutum lokacin da duk wani al'amari ya dabaibaye sa na sabon Allah madaukakin sarki, to kai ya yanke tsammani daga rahamar Allah. Karki ce to ni kan yanzu ta laifukan nan nawa, yau ni ce kaza, gobe ni ce kaza, jibi ni, ai gwara ma kawai mu sai yanda Allah ya yi da mu. A'a a'a, Allah madaukakin sarki baya son haka. Abinda ake so shine ka nemi gafarar, ko da kuwa kina cikin aikata wannan laifin ne, ki ci gaba da neman gafara. Ta iya yiwuwa ki dace da cewa wannan roƙon gafara da kike da wannan addu'a da kike ta zamanto miki kankarar zunubi, kuma ta zamanto miki addu'ar da Allah zai amsa miki ya kare ki daga aikata wannan ko ci gaba da aikata wannan zunubi da kike aikatawa. Hanya ta huɗu ko yanayi na huɗu da ake so mutum ya zamanto lallai yana kyautatawa Allah madaukakin sarki zato a ciki shine indal ihtidar, lokacin da mutum ya zo gargara ta mutuwa. Lokacin da mutum gashi mutuwa an ɗebe tsammani daga rayuwa, watakila mutum yana cikin jinya, wannan jinya da an yanke mata tsammani, duk wani abu da za a an yi an gama, shi ya san me yake ji na raɗaɗin azaba. To a daidai wannan lokacin abin da ake so mutum ya kyautata wa Allah madaukakin sarki zato ta hanyar yana fatan ya dace da rahamarsa.